A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Daga nan Nurul Haq News za mu ci gaba da shirinmu na nazarin siyasar duniya kashi na 13. Jama'a, a daren jiya 26 ga watan Afril shekara ta 2025, wayewar garin yau 27 ga watan Afril shekara ta 2025. ‘Yan uwa, a wannan dare da ya gabata, dare ne da aka ɗauke shi ana musayar wuta da gabza ƙazamin gumurzun faɗa tsakanin ƙasar Indiya da kuma ƙasar ta Pakistan. Hari ne kamar na taron dangi, domin idan aka yi la'akari da ƙarfin da aka haɗa da tarin jiragen da aka kitsa ko aka yi shirin kitsa mummunan harin da za a kai wa Pakistan ɗin, gaskiyar magana hari ne aka yi shi ko aka shirya shi da ƙarfin gaske, saboda sun yi cikakken shirinsu na yadda za su durƙusar da ƙasar Pakistan ƙasa. Jaridar National Interest ta rawaito cewa a jiyan da daren an shirya kai wa Pakistan ɗin wannan mummunan hari da nau'ikan hatsabiban jiragen nan ƙirar Amurka, wato F-16, su ɗin ma dangi biyu ne, wato F-16A da kuma F-16B. Sannan an kuma kitsa wani harin a wata fuskar daban da tarin jiragen F-16DS har guda 16. Idan aka haɗa 66 da kuma 16, jimillar jiragen da aka yi amfani da su ya kai guda 82. An kai wa'annan hare-hare a manyan hanyoyi da kuma mashigai na tsaro guda huɗu da ke bodar Pakistan da kuma India. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kai da jin wannan ka san hari ne na haɗin gwiwa tsakanin Isra'ila, Amurka, India a karan kanta, ƙasashen Europe, saboda kai da jin waɗannan jirage, musamman F-16, jirgi ne da Amurka da Isra'ila ke amfani da shi wurin kai hare-hare, musamman Isra'ila ta fi ƙwarewa wurin kai hari da shi. Mafiya yawan hare-haren da ake gani a ƙasar Lebanon da kuma Gaza har da ƙasashen Siriya, duka mafi yawansu da wannan jirgi hatsabibi wato F-16 da shi aka fi amfani. Lallai Isra'ila ta laƙanci amfani da wannan jirgi. ‘Yan uwa, duk lokacin da fa aka ga irin harin da ake kaiwa a Lebanon, so da yawa irin waɗannan jiragen guda huɗu ne ko guda uku suke yin wannan operation ɗin. Su kuma mutanen Gaza so da yawa guda ɗaya ne ake amfani da shi domin bambame waɗannan guraren. Jirgi ne mai matuƙar gudu da kuma haɗari da sarƙaƙiya da kuma hatsabibanci. Shine dai jirgin nan da Saudiya take ta fafutuka akan Amurka ta sayan mata da shi. Amma gashi an fito da har 82 domin kai wa ƙasar Musulunci ta Pakistan hari da shi. Amma ‘yan uwa, Allah bai ba su nasara ba, domin ita ma Pakistan ɗin, gaskiyar magana, ba ita kaɗai ba ce. Pakistanan sun samu nasarar kakkaɓo jirgi guda ɗaya na F-16A tun a sama ya kama da wuta. Kafin dai garin Allah ya waye, irin waɗannan jirage F-16AS guda shida ne suka lalace, ma'ana India ta yi asararsu. Da kuma ƙarin guda biyu F-16AB wato BS, inda su ma aka ce wai sun yi haɗari. Akwai wani ma guda ɗaya wanda suka ce ya samu matsalar yanayi, shi ma ya faɗo tun bai gama daidaita a sararin samaniya ba, ma'ana yayin tashinsa, yayin da suka ce wai nose gear ɗinsa ce ta collapsing. Jaridar RTU Urdu ita ma ta rawaito cewa Pakistan destroyed four Indian border posts using its Fateh 1 rocket system last night. Several videos on social media have confirmed the bombing with Fateh 1 rocket system. Wannan jarida ta rawaito cewa ƙasar Pakistan ta yi nasarar tarwatsa sansanonin tsaro na bakin boda har guda huɗu na ƙasar India ta hanyar amfani da wani makami mai linzami ƙirar Fateh 1 a daren da ya gabata, yayin da suka ce bidiyoyi da yawa waɗanda suke yawo a social media sun tabbatar da afkuwar wannan al'amari, yayin da aka ga wutar na ci ganga-ganga. ‘Yan uwa, abin tambaya a nan shine, wannan rocket da aka yi amfani da shi mai suna Fateh 1, don Allah na wane ne? Ƙirar wane ne? Fasahar wane ne? Na san mafiya yawan masu sauraro ko masu bibi al'amuran yau da kullum sun san Fatah rocket ne mallakar Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Kuma Iran ɗin ta fito ma gwa-da-gwa, ba ɓoye-ɓoye, ta bayyana cewa tana tare da ƙasar Pakistan. Ita ma Bangladesh ɗin jiya ta fito ta bayyana cewa tana tare da Pakistan. Yamane ma sun ambata cewa suna tare da Pakistan. Ƙasar Afghanistan su ma sun bayyana cewa suna tare da Pakistan. China ta bayyana ra'ayinta a fili jiya cewa tana tare da Pakistan. Dama Rasha ba a magana.
Kun ga muminai musulmai na haɗuwa wuri guda domin tunkarar asalin abokan gaba, maƙiya addinin Musulunci. Rundunonin Allah na ƙara fitowa, al'amura na ƙara buɗewa. Kun ga dai wayannan sun cure guri guda kuma sun bayyana matsayarsu cewa suna tare da wannan ƙasa ta Pakistan. Wayannan ƙasashe, musamman Pakistan da kuma Bangladesh. Bangladesh sun fito har da faretinsu da kuma nuna shirinsu na cewa a kowane lokaci a shirye suke domin yin yaƙi da India don bawa ƙasar Pakistan kariya da kuma nuna cewa suna tare. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa al-muslimu ala al-muslim kal bunyan ishtadda ba'duhum ba'da. Musulmi da ɗan uwansa musulmi, Annabi ya ce kamar katanga ce, ɗaya ɓangaren na ƙarfafar ɗaya ɓangaren. Musulunci kamar jiki ne, idan wani ɓangare ya samu ciwo, sai wata gaɓar ta taimaka mai da taya shi ciwo da jajanta masa abin da ya same shi. ‘Yan uwa, kun ga dai yadda ƙasashen nan suka haɗe kansu na musulmi domin fuskantar abokiyar gaba, maƙiyar wannan addini, wacce musulunci ne kawai a gabanta, taga ta rusa shi, taga ta lalata shi, taga ta ga bayansa. A daidai wannan lokacin, ‘yan uwa, mun ƙara tashi da sabuwar doka, wacce dama dokar an yi ta tun a shekarun 2024, amma an ƙara maimaita ta a yau ɗin nan saboda abin da ya faru a daren jiya. Pakistan da Bangladesh sun tsaya tsayin daka domin fuskantar Amurka da Isra'ila da kuma India. Ƙasar Saudi Arabia ta bayyana cewa ta haramta wa dukkanin 'yan ƙasarta da su auri 'yar ƙasar Pakistan ko kuma 'yar ƙasar Bangladesh. 'Yan uwa, me kuka fahimta a nan? Me kuka gane a nan? Ba zan ce komai ba, na bar ku da ƙwaƙwalen da suke kanku don su tuna muku me ya kamata ku yi. 'Yan uwa, bari mu shiga Jamhuriyar Musulunci ɗin don mu ga wacce waina ake toyawa, musamman a jiya. A jiya Asabar an wayi gari da wani mummunan haɗari da ya faru a cikin Jamhuriyar Musulunci ta Iran ɗin, a madatsin shige da fitarta, ma'ana container terminals, mashigogi da ake shigo da kayayyakinta daga ƙasashen waje na kasuwanci, gurin da ya haɗar da gurin hada-hadar kayayyakin kasuwanci wayanda suke shigowa ta jiragen ruwa da kuma wurin da suke fita, da kuma sashin da yake kula da hada-hadar fita da albarkatun man fetur na ƙasar. An samu fashewar wani abun fashewa wanda ake kyautata cewa an saka shi ne a cikin wata kwantaina. Fashewar wannan kwantaina, ko kuma in ce fashewar wannan abun fashewa da yake cikin wannan kwantainar, ya haddasa gagarumar gobara, saboda da yawa daga cikin kayayyakin da suke cikin sashen wannan kwantena kayayyaki ne na chemical wayanda su kansu makamashi ne na fashewa ɗin. Saboda haka wutar ta yi tasiri ƙwarai da gaske sakamakon ta samu kyakkyawan makamashi da suke cikin ragowar kwantenonin. Kuma wannan wuta ta tsallaka wani ɓangare da aka ware don ajiyar mai da kuma adana shi, musamman don amfanin motocin da suke jigila da kuma loda kayayyaki a cikin jirage, wato fuel center ta dai wannan mashiga. Nan ma ya samu nasarar samun mai a wannan guri, inda ya zama ya samu makamashi, nan ma wata wutar ta ƙara ɓallewa a nan. Wannan shine abin da ake zargin ya faru a Jamhuriyar Musulunci ta Iran ɗin a jiya Asabar. Duk da dai akwai maganganu da suke ta yawo akan cewa wannan wani hari ne na sani ka roƙe da aka shirya wa ita Jamhuriyar Musulunci, saboda an yi an yi, an kuma gwada duk hanyar da za a bi a hare ta, ta ruwa ko ta ƙasa ko ta sama, amma al'amarin ya ƙi cin ana ya ci tura. Shine aka shiryo mata wannan hari na ta'addanci domin a samu nasarar taɓa ta dai koya yake, yayin da wasu kuma suke ganin ma cewa ba hari ba ne, wasu chemicals ne da aka ɗauko su daga ƙasar China, irin chemical ɗin ko kuma irin hada-hadar da ke tsakanin ƙasar ta Jamhuriyar Musulunci da kuma ƙasar China. Wannan chemical a shi ne aka samu matsala har ya tarwatsewa ko ya fashe a cikin wannan kwantena, kuma har ya haddasa wayannan al'amura da muka ba da labarinsu a baya. Wasu kuma suna ɗauke da ra'ayin cewa tun da ƙasar ta ce za ta yi bincike, to a jira ta kammala bincikenta. In ta kammala bincikenta, abin da ta gano, dama an san Jamhuriyar Musulunci ba ta da munafunci kuma ba ta da ɓoye-ɓoye. Duk abin da yake shine na gaskiya za ta fito ta faɗe shi insha Allahu. Amma dai ko da ma menene, wannan hari ko kuma wannan abu da ya faru a jiya Asabar ya haifar da asarar rayuka da yawa kuma ya jikkata mutane da yawa. Don a lissafin da yake shigowa a yanzu shine da waɗanda suka mutu da kuma waɗanda suka jikkata, adadin lissafin su ya doshi mutum 700.
Saboda da yawa ƙarar fashewar ta farfasa gilasai na ƙofofi da tagogi, to waɗannan gilasai bayan sun fashe sun watsu zuwa ga al'umma, inda suka jijjiwa mutane cututtuka ko ciwo mai yawan gaske. Kun dai san matsayin kwalba da take a jikin mutane. Banda kuma waɗanda suke a asalin wurin da abin ya faru, dama waɗannan ba a sa ran samuwar rayuwarsu. Amma ragowar waɗanda gilashi ya taɓa, wannan insha Allahu jinya za su yi su warke. Waɗanda suka mutu a ciki muna addu'ar Allah ya karɓi shahadarsu, waɗanda kuma suka samu jikkata muna addu'ar Allah ya gaggauta ba su sauƙi da kuma warkar da su, ya kuma ba su lada a cikin abin da suke yi. Ta kowane ɓangare muka kalli wannan al'amari, zai kasance gare mu abu ne mai matuƙar muhimmanci. Idan ya kasance hanyar ta'addanci ce aka yi amfani da ita, to lokacin bincika masu ɗaukar nauyin ta'addancin ne ya yi, kuma masifa da bala'i ne zai koma ga hannun waɗanda suka aikata, kamar yadda tuni Isra'ila ta fito ta nisanta kanta da cewa ba ta da hannu a ciki. Ba rami, me ya kawo rami? ‘Yan uwa, watakila a zargina iya ɗaya daga cikin dalilin da ya sa Iran ta sa aka yi amfani da makaminta na Fatah don tarwatsa waɗannan gurare na Indiya da kuma halakar da duk mutanen da suke wurin a matsayin ɗaukar fansa. Amma dai mu je zuwa bincike, idan ya bincike za a game da gaskiyar lamari, komai zai fito fili. Wannan al'amari dai yana nuna kowa da kowa iya fitar da nasa, musulmai masu imani da kuma kafiran amana suna tare da nasu, kafirai da kuma munafukai na musulunci su ma suna tare da nasu. Darakto General na FBI ta ƙasar Amurka yau shi ma ya fito ya bayyana cewa Amurka da kuma hukumar Amurka ta FBI tana tare da Indiya 100%. Kash Patel shi ne ya bayyana haka a taron manema yaɗa labarai da ya yi a Washington. Kun ga magana na ƙara fitowa ko al'umma? A duba Current News ko kuma Washington Post za a ga wannan labari. Jama'a, a yau ɗin ma fa a cikin sanyin safiyar yau sojojin na ƙasar Pakistan sun samu nasarar kashe wasu sojoji da suka yi niyyar yi muku su kutse daga bodar Afghanistan su faɗo cikin ƙasar Pakistan don su aiwatar da ta'addancinsu. Sojojin na Pakistan sun halaka wayannan mutane da adadinsu ya kai mutum 57. Wayannan sojoji 'yan ta'addan nan ne, 'yan uwa, wanda na shayi muku bayaninsu, wanda aka ƙyanƙyashe su daga madarsas. Wayannan makarantu da Amurka, Isra'ila, Larabawa kamar su Saudiya da ƙasashen yamma suke ɗaukar nauyinsu. Dama jiya nake gaya muku, 'yan uwa, ƙwayaye ne da Amurka da Isra'ila da kuma Larabawan nan suka dasa wa musulunci. Ana yaƙi don musulunci, su ma sun fito yanzu su yaƙi masu yaƙin musulunci. Da sun samu nasarar shigewa ƙasar da Pakistan, to da ana nan ana bambama musu bamamai, ana yi musu ta'addanci su ma. Kuma duka an koya musu wannan abin ne fa da sunan musulunci. Na rasa gane wani musulunci, musuluncin Annabi Muhammadu? Wallahi bai zo da ta'addanci ba. Hashahu summa hashahu ya Rasulullah. Baka koya al'umma ta'addanci ba, addinin ka bai da ta'addanci ba. Ƴan uwa yamanai, mutanen Allah sun nuna nasu kishi da kuma bajinta da kuma tsayawa ƴan uwansu musulmi. Wannan kakkausan martani da suka gindawa ƙasar Indiya cewa idan har ta sake ta hari ko kuma ta faɗa yaƙi tsakaninta da ƙasar Pakistan, to za su